Da fara faɗa APC ta faɗi zaɓe jihar Kano. Abba zai karɓi sakamakonsa a hannun hagu in Allah ya tsara da sai sun yi hand over da Aminu Abdulsalam. Muna nan ba da wala ga in abin da zai faru a jihar Kano. Ai Kano ba a cin amana ko a yi butulci ka ce na kai nasara. Mu Kanawa ba ragwaye ba ne ko matsorata. Ba wani da zai sai zo mana wani barazana da Nuhu Ribadu. Wai Nuhu Ribadu? Kai ka isa ka zo ka mana ka zare mai ko ka mana open eyes a jihar Kano. Don haka malam Tunga da babban murya muna kira da jan hankali. Wannan abu ya zama wa ɗan arewa izina, ya zama wa ɗan arewa aya zaɓar wannan jam'iyyar.
To amma misali ana batun cewar kai ma jam'iyyar taka ta NDC, hasali ɗan takarar shugaban ƙasar yana da wasu lapses wanda in aka ba shi damar ma ana tunanin za a iya cewa gwara jiya da yau.
Kamar nan ne. Ai babu, kawai hasashe ne da kuma gilli da ƙiyayya daga mutanen da ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa ya gina. Mu ba dan komai ake suka Peter Obi saboda ya ɗau Sanata Rabiu Kwankwaso ya ma vice president. Kawai kuma mutanen da suke suka wannan abun wanda Kwankwaso ya mai da su mutane wanda daga aike yanzu su ne shugabanni suke shugabanta al'umma. Wanda kuma yanzu a tarihi in banda ma siyasa ta zo ƙarshen zamani a irin wayannan su za su suna shugabanta al'umma. Wanda duk duniya in ka zo ka ce ina ne sansanin maciya amana butulaye wanda ba su goge wannan tarihin ba har Allah ya busa ƙaho. In ka ce Kano na biyu za ka ce Kaduna, amma su ne suke shugabanta al'umma, suke jan ragama al'umma. Malam Tunga, da hoɓɓasa nake, da ƙarfi na nake takawa, saboda ina mai tabbatar ma sai dai in ba za a sa akwatin zaɓe ba. Amma ana sa akwatin zaɓe, jihar da za fara faɗa APC ta faɗi zaɓe jihar Kano.
Batu fa ake na cewar Abba, gwamnan jihar Kano kenan, ya sallami jihar Kano, hasali ma yanzu duk aikace-aikacen da ya alkawari zai yi yayi ya kammala, ƙari ma yake akan wa'anda bai ba.
Alƙalanci na ke daga al'umma da suka karɓa a yanzu da da yaƙi. Da Abban ya fito daga Gammo House zuwa kafin ya je nan a ran about naku ne nan Daula Hotel ko Ahmadu Bello Way, sama da mutum dabbanne da zaka suna ihu, suna shewa, suna nashuwa, suna jin daɗi ga shugaba ya fito, suna sassa, suna ƙaunarsa, iya sassa, suna sassa. Yanzu me yasa baya samun wannan? Mutanen karewa suka yi gaba ɗaya masu mara wannan shauƙi da murna ba dai suna nan ba. Abba zai karɓi sakamakonsa a hannun hagu in Allah ya tsara da sai sun yi hand over da Aminu Abdulsalam. Muna nan ba da wala ga in abin da zai faru a jihar Kano. Ai Kano ba a cin amana ko a yi butulci ka ce na kai nasara. Rimi ya yi nasara da yawa, Malam Aminu Kano Allah ya gafarta musu ya yi nasara. Abdullahi Umar Ganduje da yawa Rabiu Kwankwaso a 2019 ya yi nasara. Mutanen Kano ba su juya muku sun ba sakamakon a hannun hagu a karɓo masa zaɓe daga Abuja. Da aka zo 2023 mutanen da suna nan a zaune ba saka wa Kwankwaso da abin da Ganduje ya saka wa ba na sharri. To ta Abba sai ta kowa buri. In ta Ganduje an kai ƙarfe 2 ana bagwagwa, ina tabbatar mata Abba Kabir Yusuf ƙarfe 11 malam Tunga ka ce na rubuta na ga ma Abba Kabir Yusuf ya tashi daga aiki in Allah ya sa da Kwamarar Aminu Abdulsalam. Wannan ne da suke wa kallon rashin lafiya, wannan ne da ba abun suka a dangane da shi, ko ka ce min lalataccen shugaba ne ko maha'inci ko ɓarawo ko Allah bai yi shi siffa ta namiji sak ba, ko ka kawo ta ƙalubale babu, sai da kai wani kai ta guciya wai ba rana rashin lafiya. Kun ban da jahilci wa ake shiga cikin hurumin Ubangiji da lafiya da rashin lafiya da mutuwa da rayuwa duk na Allah ne. Allah in ya ga dama, mun ga jariri ya fito da ƙarfinsa da kukansa da komai, ko saka ɗaya bai ba Allah ya ɗauki ransa. Sai mai kwamar ba da yake shekara 66 yanzu iya neman ta bakwai. Allah ka ba mu rai da lafiya. In ya kada su zaɓe a zo a nemi mai lafiya da mara lafiya. Ina jan hankalin mutanenmu 'yan siyasa. Mu Kanawa ba ragwaye ba ne ko matsorata. Ba wani da zai sai zo mana wani barazana da Nuhu Ribadu. Wai Nuhu Ribadu? Kai ka isa ka zo ka mana ka zare mai ko ka mana open eyes a jihar Kano. Ƙarshen in banda ƙarshen ma zamani ya zo alaji. An yi NSA a Najeriya wanda baka isa ka zo ka kawo musu latsi ba ko ɗan jagaliya ya kama sunansa a ba. Ina Aliyu Gusau? NSA yayi. Ka isa ka zo kama wargi kana ɗan jagaliya ka kama sunansa ya zama ara. Ina Andil Azazi? Ina wannan Sambo da Suki? Ina Abubakar Monguno? Duk NSA suke, duk National Security Advisor ba sa da lokacin ɗan siyasa, ba sa da time ɗan siyasa. Ya za su wanzar da tsaro a ƙasa? Ya za a samar da tsaro a ƙasa? Sun shi ne aikin su. Kai ɗan siyasa gaje can akwai political advisor na shugaban ƙasa ɓangaren siyasa, gaje can ƙwarata. In harkar media ne, gaje can ka samu press na media na jam'iyya ko national na ƙasa. Amma saboda lalacewa alaji, Abu kaɗan waya ce Nuhu Ribadu, Malam Nuhu Ribadu, saboda kai sun mai da kai ma shawara gi ba san baka san ma me amfanin wannan kujerar taka ba. Yanzu mutumin Kano shi zaka zo ka barazana Nuhu Ribadu, Nuhu Ribadu da mace ta ba fata fata a Adamawa, Aisha Binani, iya tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a 2007, ita ta tsaya takara a wannan 2023 ta ba fata fata, shi ya zo na huɗu ba. Duk ɗaurin gindi da gata da yake da shi, na huɗu ya zo. Mutumin da yake ya kasa who are you a mahaifarsa a jihar sa Adama, sai mu nan Kano na ku zo ku, wallahi ba wanda ya isa. Duk wanda bai shirya wannan siyasa ta 2027 ba, ya je ya ƙara shiri. Wallahi mun tare da kowa.
To amma can da ke Nuhu Ribadu nan shine yake karewa shugaban ƙasa mutuncinsa a arewacin Najeriya da Najeriya ma gabaki ɗaya. Duk wanda yake so ya taɓa shugaban ƙasa yana shakkar Nuhu Ribadu.
To ban da lalacewa, kana NSA ne ranka da harkar siyasa, ka ba da yan ma harkar tsaro da gwamnatin ka ta kasa, gwamnatin ka ta gaza. Ba taɓa samun NSA da ya kasa harkar National Security Advisor ba kamar Nuhu Ribadu. Ka bar aikin ka je kana aikin lafula, ka je kana daga ta 'yan jagaliya suna wasa da kwakwalwarka ta 'yan daudu, 'yan daudu, 'yan nanaye marasa amfani a unguwarsu, a garuruwansu da Allah ya la'ance su, Allah ya fushi da su, su ne abokanin mu'amala ga abokanin su wai Nuhu Ribadu, Malam Nuhu Ribadu. Ka tsaya ka san me aikin NSA. Ka je ka nemi su Aliyu Gusau, ka je ka nemi su Sambo da Suki, ka je ka nemi su Abubakar Monguno. Ya ake aikin NSA? Aikin NSA ba ruwansu da hayanin ɗan siyasa, ba ruwansu. Duk wa'annan da suka yi mai ruwansu da hayanin ɗan siyasa? Ka taɓa jin bakin su a hayanin siyasa? Sai kai da baka san ciwon kujerar ba, ka zo kawai ɗan siyasa iya juya ma ƙwaƙwalwa, ɗan siyasa ma mara amfani, ɗan daudu wanda Allah ya la'anta su su take juya ka. Amma malam Lura ba ka je ka tsaya kanka kima daraja kan wannan zargin da ake wa wa'annan kazaman, kai ma ya faɗi a kanka.